Yau muna rana ce ta Litinin, Talata, wanda ya zo 22 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya zo dai 22 ga watan 11 2016. To alhamdulillah, muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan lokaci a wannan babban masallaci namu mai albarka na Gwallaga, da fatan Allah ya sa mu dace. To kamar yadda aka shina, ba wai na zo musamman ba ne domin a gabatar da wa'azi ko karatu ba. Dr. Ibrahim Dasina ya ganna arha, ko shikenan sai ce a zo a gaisa. Kuma na zo a gaisa da liman, ko sai na zo na ga mutane kuma a zaune ana wa'azi. Sai ce wato a ɗan matso daga ciki a kuma gaisawa. To sai dai na fahimci so ake in zauna a nan gurin. To shine na zauna. To da haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A mutanen Bauchi, ba abin da za mu gode wa Allah da mu da ku, ba abin da za mu ce wa Allah sai alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mu mutane ba dabbobi ba, ya mu musulmi ba kafirai ba, ya mu Ahlus sunna ba bid'a ba, kuma ya ba mu lafiyar jiki. Muna fata Allah ya sa mu aiwatar da su inda za mu samu yardarsa. Abin da zan ce a ɗan mintunan nan shine tushen arziki. Menene tushen arziki? Jama'a da yawa sun ɗauka kuɗi shine arziki, ta amma ba mai kuɗi ba ne ya fi kowa jin daɗi a duniya. Wasu sun ɗauka ilimi shine tushen arziki, to amma ba mai ilimi ne ya fi kowa jin daɗi ba a zaman duniya. Wasu sun ɗauka sarauta, wasu sun ɗauka lafiya. Kowa akwai fassarar da ya ma arziki. To amma abin da zai jawo maka arziki na dindindin, arzikin duniya da lahira, jin daɗin duniya da lahira, rabuwa da tsoron duniya da lahira, abu ɗaya ne tak, shine imani. Imani kaɗai shine in ka same shi za ka samu arzikin duniya a cikinsa, za ka samu arzikin lahira a cikinsa. Kuma duk Alƙur'ani gaba ɗaya tun daga farkonsa har ƙarshe, duk abin da yake alƙawarantawa na samun nutsuwa da jin daɗi da alheri da ɗaukaka da mutunci da daraja, ƙima da kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan makoma da kyakkyawan mutuwa da kyakkyawan tashi da kyakkyawan hisabi da tsira daga wuta da shiga aljanna, duk masu imani aka wa alƙawari. Haka wanda ya buɗe Alƙur'ani zai ga hatta kira da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, ya kira masu imani har sau 89 a cikin Alƙur'ani. Masu imani Allah yake kira, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu. Saboda haka ya yi daidai da abin da malam mai Akhdari yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Abin da ya zama wajibi akan mutum ya inganta imaninsa, ya inganta aƙidarsa. Yana da ingantaccen imani, ingantacciyar aƙida. Wannan shine abin da zai ba mutum kyakkyawan arziki duniya da lahira. Kuma Allah ta'ala ya ce, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai ce mai allazina amanu wa kanu yattaqun. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Al-imanu wattaqwa su ne sirrin girma da daraja a wajen Allah. Sheikhul Islam a cikin Kitabul Iman yake cewa gwargwadon yawan taƙawarka da imaninka, gwargwadon matsayin da kake da shi a wajen Allah, gwargwadon ƙaranci na tsoron Allahnka da imaninka, gwargwadon rashin nauyinka a sikelin Allah ranar alkiyama. Yace yu'ta bir rajulus saminu la yazinu inda Allahi janaha ba'uda. Za a zo da shirgegen mutum a gaban Allah ranar alkiyama, amma in ya hau sikelin Allah ba zai wuce fiffiken sauro ba, saboda nauyin na imani ne. Amma Abdullahi dan Mas'ud mutum ne mara tsawo, Mutum ne mara jiki, har ma wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa shi ya hau bishiya ya karyo masa icen aswaki. Saboda haka sai sahabbai suka hango maƙyangyaman ƙafafuwansa 'yan ƙanana, sai suka yi dariya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, maƙyangyaman ɗan Masa'udu kuke wa dariya? Na rantse muku da Allah, nauyinsa a wajen Allah ya fi dutsen Uhudu. Dutsen Uhudun nan wanda tsawonsa a sama mita 120 wajen kilomita 4, amma aka ɗauki ƙafafuwan Abdullahi ɗan Masa'udu, saboda cike suke da imani, cike suke da san Allah, cike suke da tauhidi, in aka ɗora su a nan aka ɗora dutsen Uhudu, wannan ƙafa za su ta rinjaya. Kun ga ashe sikelin Allah ba na tsawo ko gajarta ba ne, sikelin Allah ba na fari ko baƙi ba ne, sikelin Allah ba na kyau ko muni ba ne, sikelin Allah ba na ƙiba ko rama ba ne, sikelin Allah ba na ƙabila da ƙabila ba ne, sikelin Allah ba wane ya haife ka ko ka haifi wane ba ne. Sikelin Allah wanda yake ba mutum daraja da shi shine imani. Da zarar mutum ya rasa shi, to sunansa nama. Shi yasa za mu ka waɗanda suka rasa imani, Allah sai ya ɗauko wata dabba ya siffanta su da shi Alƙur'ani. Mathaluhu ka mathalil kalbi, misalinsa kamar kwatankwacin kare. Wanda bai san kare da ɗabi'ar kare da halittar kare da halayen kare da kirkin kare da rashin kirkin kare da rashin mutuncin kare da haihuwar kare da zaman kare da rayuwar kare da kare uwa da kare uba da kare kaka da karya da yadda take haihuwa da 'ya'yanta, ya tambayi kulawa ko ya tambayi 'yan daba. To sai Allah ya ɗauki wani malami da ya karatu bai aiki da karatun ba, sai ya ce mathaluhu ka masalil kalbi. Sannan Allah ya ɗauko waɗanda ya ɗora musu nauyin aiki da attaura busi ba, ya ce mathalul lazina hummilut Taurata thumma lam yahmiluha ka mathalil himari yahmilu asfara. Ka mathalil himari yahmilu asfara. Mutane ne, amma Allah ta'ala sai ya ce kamar misalin wato jaki ne aka ɗora masa mangalan littattafai. Dan an ɗora ma jaki mangalan littafi, wace daraja za ta ƙara masa? Ba abin da za ta ƙara masa face ya sha nauyi. Sannan za mu ga Allah ta'ala ko waɗanda ya ce ulaka kal an'am balhum adal, waɗannan kamar wato dabbobi suke irin na gida, sai Allah ya ce kai sun fi dabbobi ɓacewa. Wani gurin Allah ya ce man la'anahu Allahu wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada tagut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Akwai waɗanda Allah ya mai da su aladu, wasu Allah ya mai da su birrai saboda laifinsu. Har wani sahabi a hadisin Muslim ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai irin birran da muke gani yau da irin aladun da muke gani yau su ne waɗannan al'umman da Allah ya gaya mana Alƙur'ani ya ce kunu qiradatan khasi'in, su ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata al'umma da Allah ya shafe ta ya mai da ita burrai ko mai da ita aladu ta haihu. Idan an mai da mutum alade ta hanyar masku, to a haka zai mutu, ba zai haihu ba, ba zai yi zuriya ba. Da haka duk waɗanda aka mai da su birrai da aladu sun riga sun mutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin su ma akwai aladun, akwai birrai din. To waɗancan birran na asali da waɗancan aladun na asali su ne suka ci gaba da haihuwa. Amma wannan al'umma da Allah ya shafe ta ya mai da wasu aladu, ya mai da wasu birrai, waɗannan ba su ci gaba da haihuwa ba, sun lalace, a haka suka tafi. Kun ga ashe ɗan adam yana tsakiya, mala'ika yana sama, dabba tana ƙasa. Ɗan adam tunda ruhu ne da jasadu, ruhu da jasadu Allah ya haɗa wa mutum. Idan mutum ya yi aiki mai kyau, sai darajarsa ta yi sama ya tarar da mala'iku ko ma ya wuce su. Idan mutum ya mummunan aiki, sai ya zo daidai da dabba ko ya ƙasa da dabba. Shi sa aka ji Allah ce ulaka kal an'am, waɗannan sun yi kama da dabba, balhum adal, kai sun mafi dabba ɓacewa. Kuma da wannan imanin ne Allah ya darajta wasu, ya kimanta wasu, ya martaba wasu, kuma da wannan rashin imani ne suka koma da baya. In ka duba usulubin da Ƙur'ani ya ba mu, za ka gane martaba imani da Allah da kuma martabar da wanda Allah ya bashi imani ya gama bashi komai. Ka ɗauki ƙissar Abu Lahabin da matarsa Ummu Jamil. Abu Lahabin wanda Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Idan ka bi nasabarsa, Ɗan Abdulmuttalabi ne, don haka Banu Hashim ne. Banu Hashim a cikin Larabawa babu mai darajar Banu Hashim, domin Hashim shi ne mahaifin Abdulmuttalabi. Abdulmuttalabi yana da ‘'ya'ya maza guda 11, yana da ‘'ya'ya mata guda shida. Daga cikinsu mazan guda huɗu ne suka riski musulunci. Akwai Abbas, akwai Abu Lahabin, akwai Abu Talib, akwai kuma Hamza. Waɗannan su ne ‘ya'yansa maza guda huɗu da suka riski musulunci. Sai biyu suka musulunta, biyu suka ƙi musulunta. Biyun da suka musulunta su ne Abbas da Hamza. Biyun da musu musulunta ba shine Abu Lahabin da Abu Talib. Su da basu musuluntan ba, sai ɗaya ya nuna annabi tsananin soyayya ta ɗabi'a, ɗaya kuma ya nuna annabi tsananin ƙiyayya. Ga su kuma duk amominsa ne, duk ‘'yan uwan mahaifinsa ne, duk yayyan mahaifinsa ne. Amma shi Abu Lahabin sai nuna annabi tsananin ƙiyayya, tare da cewa mahaifi yake, uba yake a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai nuna annabi tsananin ƙiyayya. Da annabi ya fara wa'azi, wanda ya fara gaya masa mummunar kalma a duk faɗin duniya, wannan ammin nasa ne Abu Lahabin. Saboda haka Allah ya la'ance shi, tare da cewa Banu Hashim ne, sharifi ne, jinin manzon Allah ne, ɗan cikin gida ne, nasabar sama ba ta da ko ƙura a kai. In kana son ka ce kai jinin manzon Allah ne, to ga wanda yake ma a matsayin baba yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma da ya faɗa da annabi, ya faɗa da addinin annabi, ya faɗa da sunna annabi, sai Allah ya shafa wannan darajar, ya sa shi cikin la'anannu, kuma ya sauke sura a ta la'anta sa alƙiyama ta tashi. Tare da kyakkyawan nasabarsa, in ka bi ta nasaba to ya shafa kowa, amma in ka bi ta addini kuma ya fi kowa ƙasƙanci. Domin wanda Allah ya saukar da sura ya ce a la'ance shi har alƙiyama ta tashi, babu wani mutum da ya kai shi taɓewa. Sannan ka ɗauko matarsa Ummu Jamil, ita kuma daga Banu Umayya take. Wanda suke bin Banu Hashim a daraja, a dangantaka a Larabawa, su ne a Banu Umayya. Domin Umayya ɗan Harb ne, Harb kuma ɗan wato Abdushams ne, Abdushams kuma da Abdulmanaf wasu ɗaya ubansu ɗaya. So da aka tushensu ɗaya, hula ɗaya ce ta raba su da Banu abin Abdulmanaf da kuma Banu Abdushams. Saboda haka sai ya zama tushensu ɗaya a daraja. Za ga duk mafi yawan sahabbai waɗanda suka karɓi musulunci, suka samu sarauta da mulki da daraja da ɗaukaka da ilimi da karatu da kuɗi, suka taimaka musulunci, Banu Umayya ne da Banu Hashim. Daga cikin Banu Umayya nan Sayyidina Usman ya fito. Daga cikin Banu Umayya nan Ummu Habiba mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fito. Ta cikin su Muawiya ya fito, ta ciki Abu Sufyan ya fito. Manya-manyan sarakunan musulunci duk Umar dan Abdul Aziz, duk daga nan suka fito. Amma matar Abu Lahabin daga Banu Umayya take, ita ma da ta ƙi annabi sai Allah ya tsine mata. Me ake nuna mana wannan? Ana nuna mana imani shine mafi daraja ƙololo abin da yake ɗaga martaba mutum da tauhidi. Mutuƙa ka rasa su, to ba za ka ce kai wane ɗan wane ba ne ko kai jikan wane ba ne. Duk matsayin kai wane ɗan wane ne, baka kai Abu Lahabin da kuma wamra'atuhu hammalatul hatab ba. Waɗannan guda biyu Allah ya ba da darasi da su, ya zama la'anannen gida tare da darajar da suke da shi ta ɓangaren nasaba da dangi da ‘yan uwa, amma saboda rashin imani aka yi watsi da su. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana akwai mata guda huɗu da suka yi daraja, suka yi daraja, babu wata mace da ta yi darajarsa a duk duniya. Sai ce na farko Khadija. Me yasa na Khadija ta yi daraja? Na biyu ya ce Asiya bintu Mazahim. Na uku ya ce Fatima bintu Muhammad. Na huɗu ya ce Maryam bintu Imran. Waɗannan mata in ka kalli tarihinsu da rayuwarsu, kowace ta gamu da wata wahala da wani tsanani da wata jarabawa da Allah ya mata a cikin imaninta kafin ta samu wannan award ɗin da manzo Allah ya ba su. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ta san zai zama annabi ba. Bata aure shi yana annabi ba, bata aure shi mai kuɗi ba. Abinda ta aure shi kawai ta ga mutumin kirki, yana da gaskiya, yana da amana, amma me zai zama bata sani ba.
So da aka ta yi sacrifice a lokacin auren, ita ce mai kuɗin, ita ce mai wadatar, amma da ta gwada manzo Allah ta ga yana da gaskiya, yana da amana, sai ta ce ta amince ya aure ta. Ta nemi ya aure ta, manzo Allah ya amince ya aure ta. Bayan ya aure ta da shekaru, lokacin da suka yi aure yana da shekara 25, ita ma tana da 25, shekarunsu ɗaya, kansu ɗaya. Akwai ruwaya da muka ta shahara cewa yana da shekara 25, tana da 40, wanda mu ma mun koyar da wannan islamiyya, ni ma na koyar da ita islamiyya. Amma ana tafiya ana bincike ana bincike, sai muka tsinci ruwayoyi kashi uku game da shekarunta. Akwai wannan ruwaya ta shekara 40, akwai ruwaya ta shekara 28, akwai ruwaya ta shekara 25. A cikin Silsila Sahiha na Sheikh Albani ya kawo ruwayan, ya ce wannan ruwaya mai 40 ba ta da inganci. Ya ka isnadinta, ya faɗi abin da ya sa ba ta da ingancin. Ya ce wannan ruwaya mai shekara 25 ko mai 28 su ne masu inganci. Kuma an ɗauka ma a inganci mai 25 tafi. Kuma sannan a hankalce ma, in ma an aje ruwayar, ka auri mace tana shekara 40, ta haifa maka ‘ya'ya shida bayan ta shekara 40, yana da wahala. Mafiya haihuwar mata sukan fara ne daga wuri kafin 40 sun gama. Amma daga 40 ka ce na auri bazawara ya shekara 40, ko na auri budurwa ya shekara 40, daga 40 ɗin zuwa sama ta haifa min ‘ya'ya shida. A al'ada ana samu wani abubuwa sukan zo ala khilafil asli ko su zo su juzan, amma dai mafi yawa ba a samun wannan. To saboda haka sai ya zama sun rayu kuma tsawon shekara 25 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 25 ya aure ta tana 25, yana 25, kuma suka rayu shekara 25. Saboda haka yana shekara 50, tana shekara 50, Allah ya karɓi ranta. Ba abin da ta gani a duniyan nan na ko an kafa daula ko an ji daɗi, babu. Ƙarshe ma an shiga wata wahala ta shekara 3, ba abinci, ba sutura, ba magani, an yanke musu, an sa musu takunkumin karya tattalin arziki na rashin siye da siyarwa. An fito daga wannan kaɗan Allah ya mata rasuwa. Da haka lokacin da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, babban darajar da Allah ya mata, sai ya aiko ya ce ana gaishe ta. Ya tabbata a Sahihu Muslim, Jibril ya zo ya ce Allah ya ce ka gaishe da Nana Khadija, shi yake gaishe ta. Allah ya aiko ma da gaisuwa, mai kake jira kuma? Sannan kai mata bishara da katafaren gida a cikin aljanna, a aljanna ma a GRA na aljanna. Haka aka bata wannan daraja. Kuma ta haifawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƴaƴa zarata har guda shida, wanda waɗannan ƴaƴa guda shida ta hanyar su ne zuriyar manzo Allah ta wanzu a duniya. Nana Khadija. Kun ga ta sannan lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, farkon ganinsa farko na ɗaya da mala'ika, ganinsa na farko da mala'ika, da ya tashi ya taho gida, sai ya zo yake cewa ki rufe ni da mayafi, ki rufe ni da mayafi, zammiluni dathiruni, na ga wani abu zai bani tsoro. Ta ce a'a, la yukhzika Allahu abada. Kaga irin matan mai da'awa kenan, matar da za ta ce akramaka Allah, kakka ji komai, taji gemunka, sa masa mai, ɗage wandonka, fita wa'azi, kakka tsorata, kakka firgita, je ka nemo mana abinci, abin da ya samu a kawo. Wacce za ta ƙarfafa giwa, ta ɗauko ma littafi ta aje, ta kawo ma turare, ta goga ma, ta ce maza tafi karatu malam ka a makara. Ta kama ruwan alwala, ta ce maza ya alwala, ga ƙur'anin ka, ga Hisnul Muslim ɗinka a kama. To ita ce wacce take taimaka maka akan aikin addini. Dama ita ce matar da ake aure, zatu dinin, ba mai ilimi ko jahila ba, zatu dinin. Ita zatu dinin ba karatu gare ta ba, amma ka ce Allah ya ce, ta yadda kawai, ba musu take ba. Ita ce zatu dinin. Kaka ɗauka sai mai karatu, ba wacce za ta ja aya ka ja aya ku ta musu ba. A'a, wacce in ka ce Allah ya ce, ta ce na yadda, Annabi ya ce na yadda, ita ce zatu dinin. Ko tana da ilimi ko ba ta da ilimi, in dai ta yadda Allah ya hukunta ta, shikenan ta zama zatu dinin. To saboda haka manzo Allah ya samu zatu dinin, wacce za ta ƙarfafa ma gwiwa, ta ce fala yukhzika Allahu abada.
To sannan ka ɗauki Asiya. Asiya ita ce first lady ta Fir'auna. Kun san Fir'auna, duk da wannan abin da Allah ya faɗa game da shi, yana girmama mace. Domin yana kashe ‘ya'ya, gida-gida ke bi yake yanka yara. Amma da Annabi Musa ya zo gidansa, Asiya ta ce tana so, ta ce la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Sai Fir'auna ya ce a bashi. Eh, tana kan wannan kujerar, ta ce ka a kashe wannan. Fir'auna ya ce ka a kashe shi, a bashi. Uwar gida tana so. Ita ta riƙe Annabi Musa, ita ta rena Annabi Musa, a hannunta Annabi Musa ya girma. Da haka lokacin da Allah ya aiko shi da annabta, ya shigo gidan Fir'auna a matsayin mai wa'azi, sai ta ce ta yi imani. Tare da la'akarin fa tana kan babbar kujera. Za ta rasa kujerar nan, za ta rasa matsayin nan, wataƙila Fir'auna zai mata azaba, wataƙila ma fa zai kashe ta. Amma wannan imanin da ta yi da Annabi Musa, ta yadda ko me ya faru. Fir'auna ya cire ta daga wannan mukamin. Malamai suka ce sai Ibnu Kasir ya ce sai da yasa aka ɗaure ta. Ana ɗaure ta tana kallon rana ana mata azaba. A nan ne ta ce rabbi bini li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimina. Sannan ka ɗauko mace ta uku, ita ce Maryam. Har yau Maryam budurwa ce, dan bata taɓa yin aure ba, kuma wani bai taɓa saduwa da ita ba tun da take a rayuwarta. Ba ta taɓa karuwanci ba, ba ta taɓa yin aure ba, amma ta taɓa haihuwa. Ba a taɓa gwada wannan akan wata mace a duniya ba sai a kanta. Wannan jarabawar ita da kanta take cewa ya laitani mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. Wannan jarabawa da Allah zai fara a kaina wanda bai taɓa yi ba, ina ma na mutu kafin lokacin. A ce kina ‘yan babban mutum, kina malama, kina ustaziya, kina da wannan daraja da kowa ke ganin ki da daraja. Hatta kai abinci ma za a dinga kamata a lokacin da babu shi. Anna laki haza, qala huwa min indillah. Amma Allah ya ce yana so ya nuna wata mu'ujiza a kanta, shine za ta haihu ba miji, ba aure, ba karuwanci, ba fasikanci. Qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun. Wannan mai sauƙi ne. Ko shikenan sai ga naƙuda, sai ga ɗa. Ta ce ina zan sa kaina yanzu mutane suka tambaye ni mai zan gaya musu, aka ce ba su da ɗan, zai kare kansa. Wannan ɗan ba kowane irin ɗa ba ne, shi ya san amsa da zai bayan an taɓa shi. So da aka ta haifi ɗanta, ta goya, ta tafi cikin malaman Banu Isra'ila. Suka ganta da jariri, sai suka yi mata abin da ake kira shagube ko jirwaye mai kama da wanka, ko bakan magana ce ko shuɗiya ko koriya, suka yi mata dai. Ma kana abu kimra a sau'in wa ma kanat ummuki baqiya. Ke Maryam, babanki fa ba mutumin banza ba ne, kuma babanki ba karuwa bace. Me suke nufi kenan? Ke mutuniyar banza ce, ke karuwa ce. Fa asharat ilaihi, sai ta nuna musu jaririn. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ya za mu iya magana da yaro a zanin goyo? Sai magana da kansa ya ce inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqqi allazi kana. Saboda haka Allah ya bashi dama ya kare kansa ya ce inni Abdullahi. Ni da kuke gani ba shege ba ne, ba ɗan zina ba ne. Abdullahi, ni bawan Allah ne. Mafi daraja abin da ake bawa mutum shine a ce masa Abdullahi. Wannan ubudiyar ka bauta wa Allah shine darajarka. In ba ka bauta Allah baka da wata daraja. Shi yasa ku ga duk wani mukami da Allah zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wasafa shi da Abdullahi. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Idan kuna shakka abin da na saukar wa bawana, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba.
Wanda ya saukarwa da bawansa littafi. Saboda wannan bauta ita ce daraja. In baka bauta Allah baka da daraja. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada fa auha ila abdihi ma auha alaysa Allahu bikafin abdahu subhanallazi asra bi abdihi. Haka wannan shine daraja a ce maka Abdullah. Haka ya ce inni Abdullahi ataniyal kitaba, ni bawan Allah ne kuma an bani littafi. Wa jariri yake cewa an bashi littafi. Waja'alani nabiyan, bayan ya bani littafi kuma bawan Allah ne ni, to kuma ya bani annabta. Waja'alani mubarakan, kuma ya sanya min albarka aina ma kuntu. Sannan wa ausani bis salatu waz zakati, ya ce na yi sallah kuma na fitar da zakka in ya min arziki. Ma dumtu hayya, mutukan na da rai kan in fasa biyun nan. Wa barran bi walidati, kuma ya ce na bi babata. Ku duba darajar uwa, ya ce na bi babata. Yanzu annabi zai gaya wa duniya cewa an ce ya bi babarsa. Ai mutum bai bi babarsa ba ya gama yawo. Bayan tauhidi babu abin da yake ba mutum daraja irin girmama iyayensa. Bayan rashin tauhidi ba abin da yake kaskanta mutum a duniya irin shiga haƙƙin iyayensa. Idan ka ga al'amari ya rikice ma, harkar jarabawa ba kyau, harkar tattalin arziki ba kyau, harkar zamantakewa ba kyau, rayuwarka ba ka jin daɗi, to ka duba alhakin iyayenka. Saboda alhakin iyaye baya barin mutum ya ji daɗi. Idan ka sa iyayenka baƙin ciki sai ka yi shi, in ka sa su kuka sai ka yi shi, in ka sa su damuwa sai ka damu, in ka sa su a cikin tashin hankali sai ka shiga, in ka wulaƙanta su sai iyayenka sun wulaƙanta ka. Manzo Allah ya ce abu biyu ba a bari a je lahira, da zaluncin mutane da ɗaukan alhakin iyaye. Tun a duniya Allah zai nuna maka darasi akan abin da kai. In dai kana zaluntar jama'a to a duniya za a fara gani a kanka. Haka in kana tozarta iyayenka a duniya za a gani a kanka. Ku duba duk girma annabi Nuhu, amma sai ce rabbi gifirli wal walidayya. Annabi Ibrahim ya ce rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Hatta addu'a da zaka wa iyayenka Allah ne ya koya maka. Yace wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Kace Allah kai musu rahama yadda suka rene ni ina ƙarami. So da ya ce wa barran bi walidati, ni mai biyayya ne ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, bai sanya ni jabberi ba ko bai sa ni taɓaɓɓe ba. So da alaman taɓewa da jabberanci shine saba iyaye. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. So da haka Maryam ta gamu da jarabawa da ta haihu ba miji, ko ba ta yi zina ba, ko ba ta taɓa aure ba, har yau sunanta budurwa, shi sa ake kiranta Maryam al-Azra, Maryam al-Batul, Maryam Azra, ba ta taɓa aure ba ko ba ta taɓa yin zina ba, kuma ta zo da ɗa. Haga wannan dole ya canza tunanin duniya. Shi yasa aka ta nema mata miji da ƙarfin tsiya, a cikin mazan ma aka ce da Allah a ciki, shi ma mijinta ne. Shi yasa Allah ya ce ɗan adam ya ƙaryata ni. Manzo Allah ya ce ban taɓa ganin mai haƙuri ba irin Allah. Ya ba su ci, ya ba su sha, ya ba su tura, ya ba su magani, kuma su ce Allah yana da ɗa. Wanda saboda munin kalmar cewa Allah yana da ɗa, ita kanta sama da ƙasa da duwatsu sukan ji nauyin wannan kalmar. Takadu samawatu ya tafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Komai da ka gani a sama da ƙasa bawa yake a wajen Allah. To sanan ka ɗauki Fatima, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya haifi ‘ya'ya guda bakwai. ‘Ya'yan manzon Allah a duniya gaba ɗaya bakwai ne. Amma wata jarabawa, shi yasa annabi sai yake ashaddu nasu bala al-anbiya, wanda suka fi kowa haɗuwa da jarabawa su ne annabawa. Duk mutuwar da za a yi maka ka ji ciwo, an wa manzo Allah irinta. Duk wani naka da zai mutu ka ji ba daɗi, irin na manzon Allah ya mutu. Na farko bai ga mahaifinsa ba.
Tun kafin ya zo duniya Allah ya ɗauki ran mahaifinsa. Da haka irin marayan nan da ake cewa wanda ma mahaifinsa ma bai ma ga haihuwarsa ba. Sannan na biyu, bayan shekara 6 da haihuwarsa mahaifiyarsa ta rasu. Kaga ya zama cikakken maraya. To cikakken maraya kuma ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shi da ya, ba shi da ƙanwa wacce suke uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, shi kaɗai tallin tal ƙwallin ƙwal tilo gade bago aka haifa. Duk wanda ya ce ma shi ƙanin annabi ne, ƙarya yake yi. Wacce ta ce ma ita ƙanwa annabi ce, ko uwarsu ɗaya ko ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da annabi, ƙarya take yi, babu shi ta a duniya. Babu wannan a duniya duk da haɗuwar malaman tarihi. Annabi ba shi da wa, ba shi da ƙanwa wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, shi kaɗai ne ƙwal a wajen mahaifinsa da mahaifiyarsa, ko mahaifin da mahaifiyar suka ƙare. Kaga maraici uku, ga rashin ‘yan uwa na jini wanda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ga mahaifi ga mahaifiya, sai ya dawo hannun kakansa. Da kun san yadda kaka yake nuna ɗa soyayya, shekara 2 rak a hannun kakansa sai kakan ya rasu. Sai koma hannun amminsa. Kun ga ya ga rasuwa nawa? Ta mahaifi, ta mahaifiya, ta kaka. Ya zo ya tafi ya shekara 25 ya aure. Matar da ya fi so a duniya wacce ta nuna masa ƙauna, sun zauna shekara 25, ita ma ta rasu. Amminsa da ya nuna masa soyayya ta ɗabi'a da kishi, Abu Ɗalib, shi ma ya rasu. Sannan ‘ya'yansa Alƙasim ya rasu, Abdullah al-Mulaqab bi Tayyib Tahir ya rasu. Kaga ya ga rasuwar mata, ya ga rasuwar ɗa, ya ga rasuwar mahaifi da ta mahaifiya da ta kaka da ta mata. Sannan aka taho ‘ya'yansa gabaki ɗaya guda bakwan nan shida suka rasu. Aka haifa masa Alkasim ya rasu, aka haifa masa a Abdullahi ya rasu, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum duk suka rasu, Ibrahim ya rasu. Da aka ‘ya'yan nan bakwai sai zama saura ɗaya, ita ce Fatima. Sannan matansa da ya aura biyu daga ciki suka rasu, Zainab ta rasu, Khadija ta rasu. Sannan manyan zaratan ammominsa a Hamza, manyan sahabbansa na jikinsa 70 ya rasa a lokaci guda. Ya tura masu wa'azi mutum 70 lokaci guda aka yanka masa su gabaki ɗaya, ba wanda ya dawo da rai. Mutum 70 lokaci guda. Nan kuma a gabansa sahabbai 70 suka yi shahada. Wace irin jaraba kake so ka gani ta mutuwa fiye da wannan? Sadaka sai ya rage saura ya ɗaya ta rage masa a duniya, ita ce Fatima. Kuma Allah ya masa wahayi cewa zai riga ta rasuwa. Da haka ita kaɗai za ta ga rasuwan mahaifi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke dukkan mutuwan nan gabaki ɗaya, ita kuma za ta ɗauke wannan gabaki ɗaya ita kaɗai, kuma mace. Kaga dole a tausaya mata. Saboda haka lokacin da, kamar yadda ya zo hadisi na Aisha cikin Sahihul Bukhari, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka kira masa ita. Da ta zo sai ya tare ta, ya zaunar da ita, tace tafiyar su iri ɗaya da manzon Allah. Sai manzo Allah ya mata raɗa a kunne, sai ta fashe da kuka. Nana Aisha dai bata san me aka yi ba, tana gefe. Ya sake mata raɗa a kunne, sai kuma ta yi dariya. Sai abin ya ɗaure wa Nana Aisha, wanda ita ce malamanmu da take rawaito mana me ke faruwa. Bata san me aka yi ba. Sai ta samu Nana Fatima ta ce, ke wayya kuka yi da mahaifinku ne? Na ga ya miki raɗa kin yi dariya, ya miki raɗa kin yi kuka, me ya faru? Ta ce wannan sirri ne tsakanina da mahaifina. Sai bayan manzo Allah ya koma ga Allah, sai Nana Aisha ta tambayi Nana Fatima, wai me ya faru ne rannan? Sai ta ce yanzu to zan iya gaya miki. Wannan raɗa da ya min ta farko ce min yayi lokacin komawarsa ga Allah ya kusa.
Don haka zai rasu ya banni, na yi haƙuri. To wannan abin sai na ji ya mun nauyi, shine na kuka. Sai mun raɗa ta biyu, ya ce ba za ki amince, ba za ki ji daɗi a ce ke ce sarauniyar matan aljanna ba? So da haka an naɗa ki sarauniyar matan aljanna bisa wannan jarabawa da Allah miki ka ɗauke. Sai zama an naɗa ta sarauniyar matan aljanna. To kun ga wannan abin da ta ɗauke ta cancanci a saka ta a cikin matan da suka samu wannan award ɗin. Shi za ku ga a nan ga matar annabi, ga 'yar annabi, ko ce da irin kujerarta. Idan na Aisha ta daki ƙirji ta ce duk duniya babu kamar mijina, akwai mai tanka mata? Amma idan na Fadima ta miƙe ta ce duk duniya babu kamar mijina, an yadda da wannan? Idan na Aisha ta ce duk duniya babu kamar babana, an yadda da wannan? Babanta. Ita Aisha. Kun ga kenan kowace tana da kujerar da ba za a ja mata ba, akwai kuma kujerar da in ta faɗa za a ja mata. Idan kuna na Aisha ta ce duk duniya babu kamar mijina, ba ja. Ita kuma na Fatima ta ce duk duniya babu kamar babana. Ashe baban Fatima shine mijin Aisha. Wanda duk ya ƙi Aisha to ya fita musulunci. Sannan ya ci mutuncin Fatima don ya ƙi baban matar baban Fatima. Ita Fatima ya ce a wajen Aisha, ya ce, kuma ya haso biyu, ya a muminai da kuma ya ta mahaifinta ne mijin Nana Aisha. Da haka wannan za ta hau kujerar ba kamar babanta, wannan za ta hau kujerar babu kamar mijinta. Shi yasa in ka taɓa ɗaya daga cikinsu ko ka raba tsakaninsu ka shiga matsala. In ka ƙi Fatima to ka ƙi jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka ƙi Aisha ka ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So da haka sai dai ka haɗa su biyun ko ka bar su biyun. Kuma sannan sai aka yi wani abu. Fatima a cikin mutum biyu da aka yi musu bishara da aljanna, kuma kowanne ya zama khalifa, duk surukanta ne. Nana Fatima, Sayyidina Umar ya auri yatta. Ku duba wani abu na Allah. Nana Fatima ta haifi 'ya'ya biyar ne, maza uku mata biyu. Hassan da Husainin nan ma da kuke ji ai ba tagwaye ba ne. Ƙauna ce ta sa mun haifi tagwaye muke sa musu Hassan da Husaini. Kawai ƙauna Hassan da Husainin ce. Da an haifa maka tagwaye, maimakon ka zaɓo sunayen daban, kafin ma ka dawo daga kasuwa an sa musu Hassan da Husaini. In na uku ya zo ma a sa masa Gambo. Amma Hassan daban, Husaini daban, tsakaninsu ya kusa shekara 2. Amma saboda ƙauna ga gidan Fatima da ahlus sunna suke yi, ake sa Hassan da Husaini da Fatima. Kuma ina ga a duniya dai ban san wata ƙasa kamar tamu da take yawan sa sunan iyalan gidan manzo Allah kamar nan ba. Musamman Fatima. In ka ga Fati ko ka ga Fatima ko Fatsima ko ta Rasulu ko Batulu ko Zara ko Binta ko Fanta, ko me, duk ita ce Falmata, duk sunan Fatima ne. To wace ƙasa za ka je ka tarar da irin waɗannan sunayen duk duniya? In ka ji Hassan da Husaini ka dama ga sunan. Akwai wanda ya taɓa yi min tambaya ce, malam, ni na haifi ɗa ina so in sa masa Hassan, amma fa bai zo da Husainin ba. Na ce, a to me laifi? Shi ma Hassan ɗin ai shi kaɗai ya zo, bai zo da Husaini ba. Daga ba ka samu, baka ji an ce Hassan Husain ba. Husain ai tasgiri ne na Hassan. Hassan babba kenan da Hassan ƙarami. Hassan to babu tasgiri, Husain kuma ala wazani fu'ail. Hassan babba da Hassan ƙarami shine ma'anan Hassan da Husaini. Saboda haka zaka iya sa ɗaya daga cikinsu, ko ka sa duka biyun, ko kuma ba tagwaye ba ne zaka iya sawa, kuma zaka iya yin tagwaye ka sa wani sunan daban.
Ba sharaɗi ba ne, su ma ba tagwaye aka haife su ba, amma ƙauna ce ta sa da an haifa mutum ya sai sa Hassan ya sa Husaini. Har ma a wasu garuruwan ana cewa suna ƙofi, sai a ce Hassan zai ma ƙofi, Husaini zai ma ƙofi. Mu a yankin mu ma habbara ake da Hassan da Husaini. Sai ka ga mace ta goyo su tana ‘yan biyu na gaishe ku, kuma kuɗi take tara fa. Sai mutane su ta ba ta sadaka saboda ta haifi ‘yan biyu. To in ba ƙauna ba, ya za ka haifi ‘ya'ya biyu ka yi bara da su a baka kuɗi saboda ana ƙaunar masu asalin wannan sunan? Kaga kenan duk wanda ya ce Ahlus sunna ma ba sa ƙauna Ahlul Bait bai ma sa abin da yake ba. Sannan na Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, Sayyidina Umar ya ce masa, bayan mun haɗa alaƙa ta abota ta musulunci ta zamani ɗaya ta guri ɗaya, ina so mu ƙara alaƙa da kai, ina so cikin ‘ya'yanka ka bani ɗaya. Sai ce ba ta da shekaru da yawa, amma zan turo maka in ta maka shikenan na baka. Shine ya zubo mata kayan zaƙi a kwando, ya ce ki je ki kai wa Umar. Ita bata san ita aka bayar ba. Da Umar ya aure ta sai ya zama shine sirikin Nana Fatima. Amma wasu maƙiya addinin musulunci suna so su nuna kamar ma akwai gaba tsakanin gidan Ali da gidan Umar, ko ba sa son a dinga ba da wannan kisa da labari. Shi sa an ka samu mai irin wannan ciwon, dan ciwo ne da rashin lafiya, kaka ɗauka ciwo sai mutum ya kwanta a kan gado. Akwai ciwon ruhi, akwai ciwon gangar jiki, akwai ciwon tunani. Akwai wanda ya kamata ya kwanta a asibiti ne. In ka gamu da shi ka ce ya jiki, saboda duk mai gurɓatacce aƙida ba da lafiya, duk mai gurɓataccen tunani ba shi da lafiya, duk mai gillu da rashin hali mai kyau to ba da lafiya. Ya kamata ya hau gado ya kwanta ya masa sannu, ana duba shi ya jiki, to Allah ya sauke, Allah ya sauke ma wannan musifa da ta faɗa ma, saboda ciwo ne. Ya kamata ya kai likitocin sunna domin a bashi maganin wannan ciwon. Kuma ciwon iri shi ma maganin iri biyu, akwai masu ba da shi a fili ƙarara, akwai kuma masu saka shi a cikin ɗan sacin haka, a sa shi a cikin ɗan kafsu haka. Ka san abu mai ɗaci sai a yi dabara sai a ɗan saka shi a cikin, saboda in ka haɗiya shi kenan sai shige. Wani ya tayi sai baka shi da ɗacinsa haka ya ce buɗe bakinka a barbaɗa ma. Wani kuma sai ce a'a, haɗa da roba ka zuba ruwa. To wa'azi iri biyu ne, akwai wanda za a barbaɗa maka da ɗacin, akwai wanda za a nemi roba a sa da ɗacin, amma sai a sa shi a roba shikenan sai a jefa a ce to kora da ruwa. In ka kora da ruwa sai ka ji sunna kawai ta shige ka. To saboda haka wanda yake da wannan tunani yana da ciwo. In ka tambaye shi, ka san auren Sayyidina Umar da ‘yar Fatima, kuma ka san Nana Fatima tana da jikoki biyu a gidan Umar, da Zainab da Zaidu da Ruqayya, ‘ya'yan da aka haifa ma Sayyidina Ali kenan, jikokinsa a gidan Sayyidina Umar. Kamar sun san wasu za su shigo da shegantaka cikin musulunci, sai suka haɗa zuriya ta aure. Wannan kisa tana nan barjak a cikin littattafai, amma ba sa son yaɗa wannan kisa da wannan bayani, domin tana ƙaryata abin da ake faɗa na cewa akwai rigima, akwai rashin fahimta tsakanin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Duk kisoshin da ake ƙirƙira na ƙarya da kaka wannan kisa ta wargaza su. To saboda haka wannan shine darajar da ita Allah ya bata. Bayan wata 6 kuma ita ma sai Allah ya karɓi ranta. Shi sa wanda ya tambaya wai me yasa baya ganin hadisin na na Fatima da yawa, gashi mun rawaito hadisin na na Aisha 2210. Nace dalili uku ne kacal. Dalili na ɗaya, ai hadisan na annabi ne. Yakka ai bayar da ita kike a gidan wani, matarka ce take tare da kai. Da haka kuma maganar da ake so ta annabi ake so, wacce za su shiga ɗaki da annabi su kulle, wacce za su hau gado da annabi su lulluɓa, wacce za su shiga ban ɗaki da annabi su yi wanka, ita ake buƙata a nan gurin. Ta gaya annabi ya wanka, ta gaya annabi ya kwanta a gado, in tana al'ada ya suke mu'amala. Su fita tare, su dawo tare, su kwanta tare, su lulluɓa tare. Ta shiga gurin da duk duniya ba wanda ya shiga sai ita. Ta ga annabi a halin da duk duniya ba wanda ya sai gan shi sai ita, saboda matarsa ce. Kuma dama so ake a ruwaici annabi.
In ga duk duniya ba wanda ake faɗa ce yawa jiya liman ya shiga ban ɗaki ya yi wanka ya zuge ta zugensa, sai ce kai ya naji ana zagi na a masallaci. Saboda annabi ne kaɗai ake da wannan damar na a shiga ban ɗaki a game yayi, a bi shi gado a game yayi, saboda komai nasa ya zama a fili dan ai koyi da shi. Yanzu da ba dan matan annabi sun bi shi ban ɗaki sun yi wanka tare ba, ta yaya mu za mu yi wankan janaba? Amma sai muka tambayi na Aisha ya ake wankan janaba, sai ta ce mun kawo baro na ruwa mun sa a gabanmu. Annabi ya ɗiba na ɗiba, ina kallo ya wanke hannunsa, ya wanke gabansa, ya sake wanke hannunsa, ya kurkur baki, ya shaƙa, ya face, ya wanke fuskarsa, ya wanke kansa sau uku, ya wanke ɓangaren jiki, wa taltaqi aidina wa takhtalifu aidina, ya ɗebo in ɗebo, ya ɗebo in ɗebo, ina zuba yana zuba kansa. Duk duniya wa zai maka wannan ruwayar? Sai matarsa. To kaga ashe tunda rayuwa annabi ake so, yarsa kuma za ta bi shi nan, za su shiga ɗaki da yarsa su kulle, za su kwanta a bargo ɗaya da yarsa, za su shiga ban ɗaki da yarsa. Matarsa ake bukata a wajen ruwaya, don haka dole matarsa tafi ruwaya fiye da yarsa. Na biyu, Nana Aisha ta rayu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan shekara 40. Ita kuma Nana Fatima ta rayu wata 6. Wanda ya rayu shekara 40, kaga baki sun zo masu neman ya annabi ya kaza, ya annabi ya kaza, ya annabi ya kaza, sun cika gari, da haka za a yi ta tambayar ta. Ita ko bayan wata 6 ne cif. Sannan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama makaranta ne da kowa yake zuwa, amma gidan Sayyidina Ali gidan mata aure ne. Yanzu mutum ya zo kawai da littafi ƙofar gidanka, ya ce a Indo nake so kai mun salama da ita, zan wace Indo ce matarka ce matarta, haka rasa inda zaka karatu sai wajen matata. Kuma bai kore ka da faskare ba. Ita aure take a gidan wani, wa zai je gidanta ya ce ta koya masa hadisi? Shi kuma gidan Annabi kowa nan yake zuwa. Duk wanda ya zo ca zai ina gidan Annabi, ko ba za ka zo gidan Annabi a ce ka tafi ba, gidan kowa ne. Sannan Nana Aisha ba ta takaba, domin duk duniya ba wanda ya sai aure ta. Amma Sayyidina Ali da shi ya rasu ya bar Fatima, za ta yi takaba wata 4 da kwana 10 kuma wani ya aure ta. Amma Nana Aisha Allah ne ya hana. Yace wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Na sa muku doka kada wani ya yi tunanin zai aure mata Annabi bayan wucewarsa. Wannan ya nuna tunda ya ce azwajahu min ba'dihi abadan, ya nuna matarsa ce kenan har abada. Allah ya ce ba za su yi idda ba, ba za a aure su ba, ba za su yi takaba ba, ba takaba. Don kajin an mace tana takaba, za ta gama takaba ne wani ya aure ta. To sai aka ce matan Annabi ba sa takaba. Idan Annabi ya koma ga Allah shikenan, ya dai ta jira har ta rasu. Sannan jarabawar da aka wa Nana Aisha duk duniya ba a wace mace irin ta ba. Kina mata aure yar shekara 18 a kwata-kwata a duniya, mijinta ya koma ga Allah. Amma ki zauna a haka ba aure har ki koma ga Allah, sai da ta zama yar shekara 50 da kusan 8 idan ta koma ga Allah. Kun ga wannan ai ba ƙaramin daraja ba ce. To saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sai ba su wannan kujera, domin duk wanda kaga an bashi wata kujera ta musamman to fa an jarabci imaninsa. Ya yi imani da Allah, an jarabci imaninsa. Sannan kuka duba za ku ga Allah ta'ala sai dinga mutane wari-wari, yana ɗaukar masu imani yana aje marasa imani. Yanzu gashi mun faɗi gida ɗaya da Abu Lahabin da Ummu Jamilin, in ka bi nasaba ta jini manyan mutane ne, amma da babu addini sun rushe. Ka shiga gidan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana da ɗa kuma ɗan tsatsansa. Allah ya masa alkawari cewa zan halaka duk garin nan, amma kai da zuriyarka duk za ku tsira. Da aka fara ruwan dufana ta sama ta ƙasa, sai ga ɗan Annabi Nuhu yana ƙoƙarin hawa dutse. Ya ce, ya bunayir kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ya kai ɗana, ina kake ƙoƙarin hawa? Babu matsera sai wanda ya hau jirgin ruwan nan. Amma sai ɗan ya ce uban sa'awi ila jabalin. Kaga mara tarbiya. Wai babanka ya ce zo ka tsira, ka ce wai sa'awi ila jabali. Ina maganar jabalun? Ya'simuni min alma. Qala la asima al-yawma min amrillah illa man rahim. Haka suka tsaya, uban na kiransa, shi kuma yana dagewa. Wahala bainahumal mawju. Wahala Bainahuma al-mawju fakana minal mughraqina. Sai kawai ruwa ya ambaliya tsakanin, ya shiga tsakanin uba da ɗan. Kawai shikenan sai ga babu ɗan, ruwa ya tafi da shi, ya mutu. Bayan duk gaba ɗaya sun shiga, ashe duk wannan ƙaunar tana nan akan ɗansa. Sai tambayi Allah ya ce, inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah, ka ce za ka tseratar da ni da ‘ya'yana, to ga wani ɗana guda ɗaya Allah shi ya halaka, kuma kai mun alkawarin nan, wa anta ahkamul hakimi, amma fa kai kasan me yafi dacewa. Sai ce, ya Nuhu, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Yace wannan baya cikin iyalanka da ne maka alkawarin zan tsiratar, ba saba alkawari ne ba. Innahu amalun ghairu salih, aiki ne shi ba mai kyau ba. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, kakka ƙara tambaya ta akan abin da baka da sani. Inni a'izuka an takuna min, kakka zama cikin jahilai. Shi qala bi a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Yace Allah na tuba, ba zan ƙara tambaya ka abin da ba da sani akai ba. Idan baka yi min afuwa ka yafe min ba, zan zama cikin taɓaɓɓu. Akan ɗansa. Saboda amalun gairu sale, ba imani. Kuma ka ɗauki matarsa da mata annabi Lot. Yanzu dai wanda ke ƙarƙashin annabi ya kamata a ce ai ya ci arziki, amma in ba imani arzikin baya ciwa. Shi yasa mata annabi Nuhu mata annabin Allah ce mursali, mata annabi Lutu mata annabin Allah ce mursali, amma da babu imani babu tauhidi. Fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila dakhulan nara ma'a dakhilin. Amma aka siga mata Fir'auna kuma. Fir'auna wanda ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce alaysa li mulku Misra wa hazihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha allazi huwa mahin wa la yakadu yubin. Duk da wannan barazanar Fir'auna da naɗa kansa a kujerar Allah da yayi da kansa, to da tsaba tsiya ka ce wa kai ne Allah, kana ci kana sha. Shi sa Allah ya haɗa shi da ruwa, sai gashi yana cewa amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Ni ma na yadda wallahi daga yau Allah na tuba. Allah ya ce ba a tuba irin wannan yanayin. Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kaseeran minan nasi an ayatina laghafilun. Allah ya ce ba a tuba irin wannan. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون هم كفار. Saboda haka amma matarsa kuma tana cikin nagartattu. Kun ga da yake abin imani ne sai aka raba tsakanin Fir'auna, nan matar ce ta tsira mijin ya halaka, can ko mijin ne ya tsira matar ta halaka. Sannan ka ɗauko Annabi Ibrahim da babansa, ka ɗauko Annabi Nuhu da ɗansa, ka ɗauko Asiya da Fir'auna, ka ɗauko matar Annabi Lut da matar Annabi Nuhu da mijinsu, za ka ga cewa imani ne yake aiki kawai. Ya aka yi ba a halaka Asiya ba saboda laifin Fir'auna? Saboda imani ya raba. Me yasa mata Annabi Nuhu da mata Annabi Nuhu ta tsira ba? Imani ya raba. Me yasa Annabi Ibrahim da babansa Azara imani ya raba? Annabi Nuhu da ɗansa imani ya raba. So in ba imanin nan ba ka ce wai ina da alaka da wane, ko ni ɗan wane ne, ko jikan wane, ko zan ci albarkacin wane. Sai da imani ake cin albarkaci. In ba imani albarkacin ma ba za ka ci ba. Dukkan abin da Allah alkawarta na jin daɗin lahira na masu imani ne. Dukkan kyakkyawar rayuwa, man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Hayatan tayyiba, wanda duk yayi imani yayi aiki na ƙwarai, Allah ce zan raya shi kyakkyawar rayuwa. Daka mai imani shi yake rayuwa mai kyau. Domin dama rayuwa abu biyar ce, in kai su ka tsira. Idan an ce a yi, ka tashi ka yi gwargwadon ikonka. Ba ko wanda za a sa shi ya yi ya yi sai mai imani.
Na biyu, in an ce ka bari, ka bari gaba ɗaya, domin abin da aka ce a bari ba shi da yawa in ka kwatanta shi da abin da aka ce a yi mai kyau. Na uku, idan an baka, ka ce na gode, kuma a ƙara ma, kuma a tabbatar ma, kuma a baka lada. In an hana ka, ka yi haƙuri ka jure, juriyan ma sai ta jawo a baka lada. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabarhu sarra'u shakar fa kana khairan lah, wa in asabarhu darra'u sabar fa kana khairan lah. Manzo Allah ya ce mamaki duka ya ƙare akan mumini. Idan ya samu sai ya godiya, godiya sai ta zama alheri. Idan ya rasa sai ya haƙuri, sai haƙurin ya zama alheri. Sannan na biyar, idan ya yi laifi ya ce ya tuba. Allah bai ce ba za mu yi laifi ba fa, ku kula da kyau. Kan mutum ya laifi ka kore shi daga sunna. Yin laifi baya fitar da mutum daga Ahlus sunna. Abin da ke fitar da mutum daga Ahlus sunna shine ya ƙaryata abin da ya imani da shi. Amma inda za a samu Ahlus sunna ya shanye duk giyar garin nan, ba za a kore shi daga sunna ba. Nan kaka ce kaga tsinan nan wannan ya an yi Ahlus sunna ne kuwa? Wallahi giya ya sha. Sai a ce Ahlus sunna ya sha giya, sai a yi masa wa'azi ya tuba. Domin duk Ahlus sunnan ka baka kai wanda ya rayu da annabi ba.
All across ocean and land.